Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 52. Bayan kamar wata 3 da rasuwar Kabir, ba laifi gaskiya don zuwa yanzu na ɗan sake sosai, na rage yawan damuwan nan da nake yi. Shi ma a can idan yayi waya yakan ce a bani mu gaisa kamar yadda yakan gaisa da su Amira. Sai dai ni ba wani dogon magana ne mukan yi da shi ba, yakan dai tambaye ni yaya karatu ya kuma gida. Sai dai idan mun gama waya kamar yadda nakan ji shi ma ɗin haka yakan ji a ran shi. Sai dai ko son mu yana ɗaukar haka a zumunci ne kawai. Yadda bai taɓa jin yana so na ba, ni ma haka kowanmu dai yana son ɗan uwa ne, ɗan uwan shi na ƴan uwantaka ne kawai, ba wai wani so ba can. Yau sai nake cikin doguwar riga ɗinkin ƙasar Dubai da mayafin rigar ne na yafa a kaina ya ɗan rufe min har rabin fuska na kaɗan. Na samu mama a falo nake gaishe ta, ganin yadda na yi kwalliya haka ya sa mama tambaya na, yau kuma sai ina haka Fatima? Na ce cikin ɗan sakin fuska, to gani nan dai mama, gidan su maman Arkilla nake son zuwa na gaida ta. Cikin mamaki maji take cewa yau ɗin ashe Hajiya ta yi sa'a yau ranar nata ne. Na ce Anti Maryam ki daure mu tafi please. Ta ce na faɗa miki ban zuwa gidan nan. Sai lokacin da zuwan ya zo min a raina zan tafi. Ban yi fushi ba sai murmushin da na yi ina faɗin ya kamata a ce ki daure mu tafi tare, ya fi min zuwa ni kaɗai. Ranar da na tafi ai ni kaɗai na tafi, ke mai kika ba hana ki raka ni. Ni ma yau Allah ya ban sa'an ki sosai wallahi. Haka ne wasu mama sallama na tafi gidan da. Na ɗan daɗe a saman titi kafin na samu abin hawa, sai ga wata mota ta zo wucewa. Tun daga nesa na gane cewa mace ce ke tuƙa motar a lokacin. Na so na shaida su amma sai na rasa gane a ina na san su. Me ma a ina na san su ne ma abin ya shige min a rai. Kwanan zuwa gidanmu suka nufa, suna shigewa ina samun mota na shige abina. Maman su Bashar ta yi murna ƙwarai da ta ganni don bata tsammaci zuwa na ba. Na ce na shigo na gaida ita, na kuma yi mata ƙoƙarin da ta min da rasuwan Kabir ɗina. Da hanzari ta ce kai Fatima kin taɓa ganin ɗan don iyaye sun wa ɗansa abu ya ce ya zo godiya. Na kai wani ɗan lokaci tana ta min nasiha a cikin hirarmu na wanda shi ya fi yawa. Na yi mata sallama na kama hanya sai gida. Ina shiga na samu an yi dandali a tsakar gida. Na ce wai yau Sa'idnawan kuma nan aka baje ne. Ina gaishe su na juya sai cikin shiyanmu. Ban kai ga shigewa ba na ji ana faɗin a haye duniya ta yi masu daɗi, an mata an bar mata kaya sai shiga da fice take yi a cikinsu. Majina gani na take cewa a'a shin har an dawo ne, wai yanzu fa kika fita Fatima. Murmushi na raina a ɓace mama ta ce me kuma aka yi ne wai na ga kin fita cikin daɗin rai gashi kin dawo mana a murɗe kuma. Na ce cikin hawaye mama kin ji abin da Umma take faɗa min, wai duniya ta yi min daɗi an mutu an bar min gadon kayan lefe sai yadda na ga dama. Ta ce kai Fatima ki bar ta mana, tunda ta zama tsohuwar banza kamar ki za ta tsaya kuma ta yada wa magana haka. Ina ruwanta da ke da har wannan irin zancen zai riƙa shiga tsakaninku da ita kuma. Amira da ke fitowa tana ji ta ce halinsu ne kawai na baƙin ciki da hasada irin nasu. Da ‘yarta ce ai baka jin zancen komai a kanta. Amma tun da zance ya kawo nan shine abin baƙin ciki kuma ba mu san lokacin da ‘yar iya ta fita ba. Tana cewa to ai in wannan riguna ne na jikin Bintu duk muna da shi har da siya ma momi a siyowa aka siyowa irin shi ba a cikin kayan mamacin ba ne ta saka. Umma ta fahimci maganar Maryam daga inda suke zaune take cewa kai shi yaro idan bai da kunya bai tsoron uban kowa. Ku dai yi ta yi, ai a nan za ku tsufa ɗakin uwarku kuna taya ta kishi. Kuna taya ta kishi ko kare bai zuwa sunsuna inda kuke. Sai ƙyashi da hassada in kun ga 'yan uwa sun samu sabbin samari don kuna sama sai kun san inda kuka yi kuka raba su da su 'yan banza masu abin faɗi. Wai ke mara kunya kin zo mayar mana da martani ko ke da baki da kunya. Ni ko mashayin yayanku bai ishe ni ba balle ke abin banza. Har gobe dai ba mai abin ashe kamar ku a gidan nan, mutane kawai marasa mutunci.
Ƙarar buga ƙofar shigowa gidan da aka yi da ƙarfi shi ya mayar da hankalinsu gaba ɗaya ga mai shigowa gidan. Wasu mata ne su uku tallafe da wata 'yar yarinya, duk jikinta jini ne ta ko'ina kamar an yanka rago. Cikin tashin hankali suke faɗin, ina mahaifiyar Imrana a gidan nan? Gaba ɗaya hankalin kowa ya koma gare su, matar sai kuka take da yarinyar tallafa a hannunta. Kafin wani ya magana sai ga 'yar sanda mace ta shigo tana faɗin, waye uwar Imrana a gidan nan? Da sauri Maryam ta ce, ku fito, ga 'yan sanda a gidanmu, wai ana neman uwar Imrana. Hajiya Kubura shigowar ta kenan tun a ƙofar gida ta ga mutane da fifi take tambaya, wani maƙwabcinsu ke faɗa mata wai an zo kama Imrana ne. Tana shigowa ta kai ido akan yarinyar da ke kwance jina-jina hannun iyayenta, ta ce, inna lillahi, waye mata fyaɗe kuka shigo mana da ita gida haka ne? 'Yar sandar ta ce, wani a gidan nan something Imrana ko waye shine, wai tun da safe da yarinyar ta fito tallan kunu ya ja ta yana lalata da ita, shine ya mata wannan aika-aikar. Salati muka saka gaba ɗaya manya da yara, Umma ko duk ƙarfin halin ta yau sai ga ta tana kuka ta shige ɗaki. Hajiya Kubura ita ce ta kira Alhaji ta zo. Ya zo gida ya iske wannan tashin hankalin mai muni a gidan shi. Ga matasan unguwa sun yi dafifi a ƙofar gidan sun ce sai an fito masu da Imrana ko su banka wa gida wuta dan ya ishe su a cikin shiya da dannan masu yara. Ranar mun ga tashin hankali, mun ga fitina a filin Allah, dan ga matasa na bugun gida sai an fito masu da shi wallahi. Sai da baba ya dawo shi da kanshi ya ba da umarnin a shigo a duba ko ina saƙo da lungu na gidan shi ko an ɓoye shi idan za a gan shi. Ashe yana daga bayan ɗakin Maji. 'Yan sanda na shiga suna fita Maji ta gan shi cikin dabara ta jefa mai hijab ya sa ya ɓoye fuskar shi. Ya zo shigowa ɗakin mu na gan shi, zan yi magana Maji ta min sigina da ido na yi shiru ba tare da wani ya gan shi ba ya shige ciki. Allah ya sa wani ba wanda ya gane shi har ya shige ciki dan an yi yawa sosai, wani bai gane wani a gidan saboda cika, ga hijab ɗin babba ne har ƙasa yake. Can ta kai shi ban ɗakin ta ta ɓoye shi ta dawo waje ana ta neman duniya ba a gan shi ba a gida. Aka ce tunda bai nan ya gudu sai dai a kama baban shi ko mahaifiyar shi. Na wani sabon fitina ya tashi a lokacin ne Maji ta ji kamar ta fito da Imrana, duk da ta san ranar matasa na iya kashe shi yadda suke wannan ihun da ashar akan a fito da Imrana ɗin. Baba yarinyar da aka yi fyaɗe ya fara faɗin, idan na bari aka tafi da Alhaji ban kyauta mashi ba. Irin yadda suke nuna ƙoƙari a unguwar nan shi da ɗan shi Umar Faruk Sadauki. Ba ni ba, duk wani magidanci a unguwar nan ya san irin mutuncin da suke wa mutane, don haka ni ba Alhaji ko matar shi ce ta min laifi ba. Ɗan shi Imrana ne kuma shi ne na yi ƙara gurin hukuma ya ɓata min yarinya. Mutanen gurin suka ce gaskiya ka yi ƙoƙari, ka yi gaskiya, a bari har a ga shi macucin, babu ruwan Alhaji dan bai aike shi ba. Dan baba yake cewa ya kamata a taimaki yarinyar a tafi da ita asibiti kada ta zo ta mutu saboda jinin da ke mata zuba yayi yawa sosai. Fita da yarinyar shine dalilin da ya sa mutane suka kwasa aka fita daga gidan tare da su Alhaji aka tafi asibiti. Masu kuka na yi, masu ɓata fuska na yi da yau dai kan yau ne dandara dara ta ci gida. Zancen kiran wasu 'yan iska ya ƙare a gidan nan don ashe kowa na da ɗan iska har da tantiri a ɗakin shi. Hajiya Kubura ce take faɗin haka yayin da take tafiya zuwa faɗin Alhaji tana cewa yau yadda aka yi tonon asiri da fallasan da ya kai wannan cin mutunci da aka yi muna ƙato har cikin makewayinmu don wani ƙaton mazinaci. Mu kan yau wallahi an cuce mu gidan nan. Wannan cin fuska da mai yayi kama aiko mun ga iyakan iskanci a gidan nan. Umma na ciki tana jin ta amma ta kasa magana don yau baki ya mutu murus mutsiyaciya ba. Ga tashin hankali ta san ya Imran da sai Allah sai Allah Allah take yi kada a gan shi a kashe shi. Maji sai da ta ga an watse ta shiga ɗakinta ta buɗe bayi ta ce mai ya fito, ya ce cikin rawar murya, wallahi Maji idan na fito kashe ni za su yi. Ta ce na ce ka fito mu yi magana, duk sun fita don ba waje zan fitar da kai ba ai. Ya fito duk jikin shi rawa yake yi. Ta zauna bakin gadon ta shi kuma ya zube a ƙasa sharkaf ya dukar da kanshi ƙasa. Ta ce Alhaji ƙarami, yaya aka yi kai wannan aika-aikar haka wa 'yar ƙaramar yarinyar nan? Shiru yayi ta ce gaskiya baka kyauta wa kanka ba kuma baka kyauta wa iyayenka ba.
Mutum yana barin abun faɗi ko don bayan shi da mutuncin gidansu. Ya ce cikin sauke ajiyar zuciya, wallahi Maji, sharrin shaiɗan ne kawai, amma a yi haƙuri. Ta ce yanzu wannan abin ni ban san yadda za a yi ba ma wallahi. Ta ce gashi ɗan uwanka baya gari, shi kuma Ahmad na san ko na faɗa mai kana nan zai iya fallasa ka a sani. Ta ce amma ka zauna a nan har dare ya yi mu gani, don kada ka fito ko falo ne a san kana nan. Ta miƙe za ta fita, sai kuma ta jiyo tana tambayar shi da cewa ka ci abinci ma kuwa? Ya ce Maji, ban iya cin komai ma wallahi, don gaba ɗaya ban san yadda aka yi ni wannan abun ba. Maji ta ce bari na zo, sai ta fita daga ɗakin. Muna falo ta ce Amira, haɗo wa yayanki tea mai kauri ya sha. Da sauri suka jiyo suna kallon ta da mamaki, a zaton su ko ta ruɗe ne. Ta ce wa Amira tashi mana ki haɗo mishi. Ta ce wani yayan mu Maji? Ta ce Imrana mana. Yana ina Maji ke? Yana ina? Maji ke ban san tambayar tsiya kuma kuka kuma ku kama bakin ku wallahi. Baba ba su dawo ba sai guraren 11 dare ya zo ya shiga ɗaki. Ya zo ya shiga da yake girkin Hajiya Kubura ne, bai daɗe ba suka rufe ƙofa don cikin tashin hankali yake. A lokacin da mama ta ji sun rufe ƙofa, ta saka hijab ɗinta ta fita sai ɗakin Umma. Umma na zaune a ƙasa sai waya take bugawa ko an ga Imrana wa 'yan uwanta cikin tashin hankali. Ganin Maji a ɗakinta ya ɗan ta ɗan ɗaure fuska, a zatonta ta zo mata jajen munafunci ne na kishiya. Sai da Maji ta zauna take cewa yaya, ya muka ji da haƙurin wannan tashin hankalin na yau? Ta ce ai bai ƙare ba, tunda ban san inda ya shiga ba har yanzu, don ina tsoron kada mutane su gan shi su illata mai shi wallahi. Maji ta ce ba za su gan shi ba ma ai, don yanzu ma shi ya kawo ni gurinki. Ina son mu san yaya za a yi mu fitar da shi daga gidan nan. Mu san kuma menene abin yi yanzu. Kina nufin yana gidan nan ko me Hauwa'u? Maji ta ce yana guri na yaya, shi yasa ma na zo yanzu don ban son ko Alhaji ya san yana nan. Wani irin ajiyar zuciya Umma ta sauke ta ce yanzu yana ina ne wai? Yana ɗakina, tun da rana na kai shi ciki lokacin da taron nan yayi yawa mutane ba su gane ba, na bashi hijab ya shiga ciki. Umma da yaranta suka ce wai har sun ɗan ji sanyi wallahi. Yanzu yaya za a yi? Yanzu yaya za a yi Sagir? Sagir ya ce wannan dai hijab ɗin za mu saka mai shi ne kawai za a iya fita da shi daga gidan nan. Ko shi a lokacin dabara, don wallahi na ga matasa a zaune ƙofa group group. Na san ko shi suke jira ya dawo. Nan dai aka haɗa plan yadda za a fitar da shi daga gidan. Muna zaune sai ga Umma da Maji sun shigo ɗakin da yayi Sagir. Can muka ji sun fito. Maji ta ce Amira, ke da Fatima ku sako hijab ku zo ku fita da yayanku. Can gaba da layin nan Sagir zai zo ya ɗauke shi sai ku dawo. Haka aka yi muka fita tare da munafiki yana bin mu salo-salo har muka wuce matasan nan. Sai hirarsu suke suna cewa yau suna nan ba inda za su sai ya dawo, sun san idan dare ya yi ai zai dawo gidan ne. Ba mu daɗe tsaye ba sai ga yaya Sagir da mashin ya zo ya ɗauke shi. Ya ciro mana hijab ɗin Maji muka dawo mata da shi. Garin aka bari da shi zuwa wani ƙauye da 'yan uwansu suke can. Muna shigowa still su Umma na ɗakin da mama, da sauri suke tambayar mu sun tafi. Muka ce eh, ya ɗauke shi sun tafi. Ta ce cikin ajiyar zuciya wai alhamdulillahi, yanzu dai sai a san abin yi don Alhaji ya hau sosai wallahi. Duk abin da kenan a bari da safe sai a san abin da ya ce a yi. Suka fita daga ɗakin tsomai tsomai da su cikin tashin hankali, nan aka je aka rufe gida. Haka ya sa mutanen da ke dakon shi suka fara watsewa ɗaya bayan ɗaya daga zaman jiran shi da suke yi. Washe gari haka muka wayi gari da 'yan sanda sun dawo ƙara tambaya, still dai suka ƙara searching ɗin gidan ko yana ciki. Ganin baya nan suka wuce suna faɗin da zarar an gan shi a hanzarta kai shi ga hukuma kafin su ɗauki mataki, amma dole Alhaji ya tafi ya saka hannu. Ranar kan an ga tashin hankali don baba ya ce sai Umma ta bar mai gida ta nemo ɗanta, in ba haka ba zai ɗauki mataki a kanta. Umma kuka ranar, yaranta kuka cikin tashin hankali, duk gida ya ruɗe da kuka. Sun matuƙar ba mutane tausayi sosai ga irin yadda baba ya mata kaca-kaca a tsakar gida. Ganin haka ya sa Maji ta kira Sadauki a waya, yana ɗauka yake cewa Maji, yanzu nake batun kiran ki ai.
Na kira Baba wayar shi bata shiga, lafiya dai yake ko? Dan hankali na ya tashi sosai. Babana, ka bar duk abin da kake ka zo gida, akwai matsala babba ya taso a gida jiya. Maji, me ya faru da Baba? Ta ce ba Alhaji ba ne, yayanka Imrana ne ƙaddara ta hau kan shi. Yawa wata yarinya ƙarama fyaɗe, abin ba kyau wallahi. Masu sauraro, ma ɗa kashi na gaba